Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina so in yi kira da al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam, kira mai matuƙar muhimmanci da kuma ankararwa akan wasu muhimman abubuwa da suke tunkaro mu a wayannan lokuta da suke tahowa, a wayannan lokuta ko in ce a wannan 'yan watanni da suke tunkaro mu. Lallai akwai muhimman ababe ko muhimman abubuwa da za su tunkare mu kuma suke baƙuntar wannan duniya tamu, wanda iya da kyau dukkanin musulmi mai la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, dukkanin musulmi mai fatan gamuwa da Allah lafiya, dukkanin musulmi mai fatan samun nasara, mai fatan kasancewa cikin dakarun Allah, mai fatan kasancewarsa ɗaukakakke a wurin Allah da kuma samun yardar Allah da samun wato sajewa cikin wato dakarun Allah, to wajibi ya saurari irin waɗannan, ko in ce ya saurari wannan muhimmiyar sanarwa wacce kamata wato al'umma su farga a kanta. Wato abubuwan da suke faruwa a wannan duniyar, jama'a, sun wuce duka yadda muke tunani. Lallai Yahudawa suna da hanyoyi da suke bi na bincike a gaiba. Na ce bincike a gaiba, shedan yana ba su bayanai. Suna da yadda kuka san Allah yana da bayinsa, yana da manya-manyan waliyai, yana da wato manya-manyan, an duba yanayi na martabobi da kuma wato makamatu na wilaya. To shi ma shedan yana da nasa, kuma yana da makarrabansa waɗanda yake gudanar da gwamnatinsa ta shedan tsakaninsu da su. To da yawa, magana ta gaskiya, abubuwa suna ta nisa, kuma bincikensu ya ba su lallai a wannan tsuku, a wannan lokaci, abubuwa sun yi nisa na rushe wasu bayyanar ajiyar Allah, ayar Allah, da kuma wato wanda Allah zai rusa su a hannun shi. Ina nufin Imamul Hujja, Imamu Mahdi ajalallahu ta'ala farajahu ash-sharif, yana dab da bayyana a cikin wannan lokaci. Kuma an duba har su BBC ma suna ta bugawa, kuma aka duba musamman abin da ya faru a jiya, an ga wasu baƙin matsafa waɗanda suka ziyarci White House suna tattaunawa da shi da wato shi shugaban ƙasar Amurka kenan, wato Trump, don ganin irin waɗannan abubuwa da suke tasowa. Waɗannan su ne waɗanda suke faifayayyun da shedan ya faifaye su a cikin babbar ƙungiyar nan ta Illuminati. Dama ana da tunanin cewa akwai wasu mutane da ake ce da su aliens, wasu mutane da suke tahowa daga wata duniya. Wannan duk zancen ƙarya ne, babu shi. Duk ma wanda ya dogara da wannan ya bari, tuntuna mun yi magana kansu, babu wannan. Abin da kawai yake shine na gaskiya, kawai waziran shedan ne, matsafa ne waɗanda suke da mummunan tsafi a hannunsu na shedan, kuma shedan ya faifaye ruhinsu, ya faifaye jikinsu, mafi yawa yana tasarifi tare da su, sun kware a tsafi, mugun tsafi, tsafi wanda ya amsa sunan tsafi. To da yawa wayannan mutane su ne wayanda suka fara fitowa domin bayyana kansu cewa lallai sun fara fitowa da dawafi a duniya, saboda bakon Allah yana dab da bayyana cikin wannan duniya, wato Imamul Hujja ajalallahu ta'ala farajahu ash-sharif. Saboda haka mu ma a nan ɓangaren na Allah subhanahu wata'ala, shi ma Allah ya buɗe tasa taskar. Da yawa wato mutane suna ta mafarkai masu yawan gaske a wannan lokuta na wato wayannan abubuwa da suke tahowa. Hatta mutane iri na gama gari duk ana ta yi mafarkai, ana ta gane gane, kuma arifai suna kalle kalle, suna jiye jiye, suna gane gane. Duk wanda yake da buƙata ma abin ya zama kamar ya ƙasa sosai, kowa ma yana iya addu'a ya nema cewa Allah ya nuna masa me ke faruwa a duniya. Duk wani abu da ka sani, ka sani na bautar Allah, abin ka yi gwada ka yi, za ka ga cewa lallai Allah ya nuna maka me yake faruwa, me yake shirin shigowa wannan duniya. Ba zan ce ga abin da za ka yi ba, duk wani abu da ka sani, in kai makarancin Alkur'ani ne, karanta; in kai ma'abocin lazimi ne, yi; in kai ma'abocin wato salloli ne, yi. In duk abin da ka san kana yi, Allah yana sauraron ka. Kowa yana da sirrin tsakaninsa da Ubangiji. Duk abin da ka san kana yi, ka yi, lallai Ubangiji zai nuna maka me ake ciki a wannan duniyar. Abin da yake nuna duniya tana tahowa, kuma abin da wato yake shirin shigowa duniya kenan, wanda da ya zo kuma komai ya tsaya. Yaƙi zai fuskanta, za a fuskanci yaƙi ƙwarai da gaske, za a tafi, za a je a yi wannan yaƙi da ake ce da shi dandakar Syria. Wannan dandakar da za a yi ta a Damashka, za a yi ta, za ta taso. Abin da ya faru a Karbala za a maimaita, rayukan da suka yi wa'yancan ababe za su ƙara dawowa su yi aiki, abubuwa da yawa za su zo, wanda wannan lokaci ya zo. Kuma a wani Allah ya yarda, karatunmu na Imamu Mahadi kashi na huɗu, za mu yi tsokaci kan wannan saiha, ko kuma in ce wannan ƙara Da ake cewa za a ji, kowa zai ji, zan yi magana kanta, za a faifaye maganganu masu nauyi a kanta, kowa zai gane me ake nufi da wannan as-saiha din. Sannan kuma magana ar-rukun wal maqam da ake cewa za a ji ar-rukun wal maqam, shi ma za mu yi magana akan san Allah yadda, da kuma fahimtar ina ne ya kamata a dosa. Ya jama'a, mu dage da addu'a, mu dage da istighfari, mu dage da hadara da salatin Annabi, mu dage da kusantar Allah, mu dage da yawan rage wato ƙarya da yawan kalle-kalle na banza da kuma wato yawan maganganu marasa amfani da cin haramun da kuma ƙoƙarin cin naman mutane. Duk mu rage wayannan ababe, mu fuskanci Allah, mu roki Allah, mu tunkari Ubangiji da roƙo akan ya yadda mu amince sa mu a cikin wato bayin da za mu amince mu sallama wa Imamul Hujja, ba sallamawa karhan ba, a'a, sallamawa ɗau'an, muna cikin sarran mu mu amince dan mu samu wato rabauta duniyar mu da lahirar mu. Ya jama'a, ya kamata a sani shi Imamul Hujja da zai bayyana, shi wani irin imami ne kuma wani irin tsari ne wanda ya bambanta ba da kowane kalar tsari da aka taɓa yi na wani waliyi a duniya. Saboda me? Saboda shi lahu duniya wa lahu al-akhirah. Duniyar Allah ya danka masa dan shine wakilin Annabi, dan Annabi ne, shine Imamul Hujja, shine in ya yarda da kai Allah ya yarda da kai, in ya yarda da kai ka sami yarda wurin Allah, in kuma yayi fushi da kai baka bi shi ba to ka halaka, dan wuta ne kai kawai. Sannan abu na biyu, a duniyar kuma Allah zai bashi daula wacce za ta mamaye ko ina a duniya. Haka kenan duniyar tasa ce, lahirar tasa ce. Saboda haka akwai hadari muhimmi, akwai hadari muhimmi, akwai hadari muhimmi ga wanda ya kasance yayi adawa da shi. Ba mai adawa da Imamu Mahdi kuma ya kasance ya mutu ba face dan wuta ne, ba wanda zai yi biyayya gare shi ya kasance ya mutu face dan aljanna ne. Sai dai inda gizon ke saka shine lallai zai bayyana ba a irin yadda jama'a suke sa ran bayyana sa irin wannan yanayi ba, kamar yadda muka sha bayani. Lallai Allah zai shammaci halitta. Jama'a, mu yi riko da imanin mu, mu ta addu'a, mu ta hurwa, muna roƙon Allah, ya Allah, a yadda ya bayyana, ya Allah, a yadda ya bayyana, ka yadda mu sallama masa, mu yadda shi ne. Allah, ka yadda mu sallama masa, ka yadda mu yadda amince. Da jama'a da yawa, al'amura da yawa sun caccanza, kuma abubuwan da muke kallo, hatta shirye-shiryen da ake ta yi a Karbala da sauran wurare, mun tabbatar da bayanai suna nuna lallai tsokaci yayi, lokacin bayyana yayi. Su ma makiyan sun shirya, suna ta bibiyar hanyoyi na ya za su yi su tunkari wannan al'amari. Shi ma Allah iya nasa, su ma suna nasu. Allah ya ɓara duniyar gida biyu, na haramun si haramun, na halak si halak, na Allah su taho wurin Allah, na shedan su taho wurin shedan. Kuma Allah ya ɓara duniyar gida biyu, su irin sa wato fariqun fil janna wa fariqun fis sa'iru. Saboda haka duka irin waɗannan ababe ne muhimmai. Jama'a, ku koma wurin Allah, ku koma gurin manyan arifai waɗanda suke suna kusa da Ubangiji, za su gaya muku lalle wannan duniyar akwai wani abu da ke shirin shigo mata, akwai wani bako da ke shirin faɗo mata, akwai wani zuhuri da ke shirin bayyana. Lalle sa su samu wannan masaniyar, mutukar suna tare da Allah din, mutukar suna tare da manzon Allah din, mutukar suna tare da halar Allah din, to za su ganin irin wayannan bisharatu da kuma irin wayannan ababe da suke fitowa daga Allah subhanahu wataala dan ya zame musu izina. Domin ba wani annabi da Allah zai turo ko wani babban wali da Allah zai turo face sai ya fidda alamomi wanda suke nuna gashi nan Allah zai yi bakonsa zai shigo duniya. Irin wayannan abubuwa ne da yawa mun sha ganin su a haihuwar manzon Allah mun gani, haihuwar Sayyida Fadima an gani, haihuwar Imam Ali an gani, haihuwoyi da yawa ta imamai duka sai sun bayyana irin wayannan ababe sannan suke bayyana. Duniya sai ta san akwai wani babban bako, balantana sahibul hujja, wanda daga shi ba za a ƙara samun wata wanda zai hau mukamin kutubaniya ba, an rufe, sai kuma fasikai kawai, sai mutanen banza su ci gaba da mamaye duniya bayan kammala gwamnatin sa. Shikenan kuma ba abin da zai kare a duniya sai masifa, sai bala'i, sai kuma lokacin da za a tafi lahira baki ɗaya, wato za ta shar kiyama. Illa iyaka muna addu'a Ubangiji subhanahu wataala ya riko da hannayenmu, ya sa mu a cikin bayansa waɗanda za su kasance a kusa da wannan imami, wanda za su zama a kusa da wannan imami, wanda za su zama a kusa da wannan imami, alfarmarsa sallallahu alfarmarsa alaihi salatu wasalam.